Duk da irin mutuwar shahada wacce Allah Subhanahu wata'ala ya azurta Sheikh Ja'far Mahmud Adam da yi, gami da samun karɓuwa cikakkiya a wajen muminai salihan bayi, Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya samu yabo na girmamawa da nuna jinjina daga ɓangarori na addinai daban-daban. Ya ishe ku misali cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ɗaya ne daga cikin mafi tsananin nuna ƙiyayya ga 'yan Izala, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suke sukar Sheikh Ja'far a lokacin rayuwarsa. Amma daga ranar da Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya samu shahada a cikin masallaci, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ajiye waccan adawa, ya fito ya yabi Sheikh Ja'far da cewa ya yi shahada, ya bayyana cewa Sheikh Ja'far ma wali ne.
Haka Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi ta yaban Sheikh Ja'far bai gushe ba, sai dai lissafa masa shahada sama da guda biyar wacce Sheikh Ja'far ya haɗa a wannan mutuwa da ya yi. Malaman ɗariƙa da yawa sun yi huɗuba akan mutuwar Sheikh Ja'far Mahmud Adam, daga cikinsu ma har da wani wanda ya riƙa kuka yana cewa dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba ɗauke ilimi zai da ta hanyar janye shi daga ban ƙasa ba, Allah zai ɗauke ilimi ne ta hanyar ɗauke malamai. Ya ce Sheikh Ja'far ɗaya ne daga cikin malaman da mutuwar su musiba ce mai girma ga al'ummar musulmai. Birni da ƙauye, kudu da arewa, ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashen ƙetare sun haɗa akan cewa Sheikh Ja'far malami ne wanda Allah ya hore masa baiwar iya isar da saƙo tare da nasiha da bayani wanda yake gamsar daga baki ɗayan al'ummar musulmai. Amma duk da irin wannan karɓuwa da wannan kyakkyawar shaida da Sheikh Ja'far ya samu, wasu daga cikin ɓatattun 'yan ɗariƙa ba su gushe ba suna sukar Sheikh Ja'far har a bayan mutuwar tasa. Kai akwai ma wanda ya ce ma shi bai yadda a masallaci ya mutu ba. Akwai wanda ya fito ya ce ai an harbe shi ne yana cikin masallaci, amma fitowa ya a guje, bayan ya fito a waje ya mutu, saboda tsabagen baƙin cikin a ce Malam Ja'far ya mutu a cikin masallaci. Tare da cewa gabaki ɗaya waɗanda ke cikin masallacin da waɗanda suka gudu wanda abin ya faru a gabansu da waɗanda aka ma raunata sun haɗa akan cewa Sheikh Ja'far da aka harbe shi ya faɗi ne a gurin da yake sallah a wajen liman. Hatta waɗanda suka zo suka ɗauko shi cikin jini sun ɗauko shi ne daga wannan waje. Wani malamin ɗariƙa wanda ke makwabtaka da Sheikh Ja'far ya shaida mini cewa akwai ɗalibansa da dama waɗanda suke zuwa sallah masallacin Almuntada, wato masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Ya ce da ni mun jima muna fafatawa ni da su, wasunsu ma na sha dukan su a kai, amma ba na sanin sanda suke silalewa suna sallah a masallacin Sheikh Ja'far. Ya ce amma daga bisani sakamakon kyakkyawar mu'amalarsa da yake mini ban gushe ba sai da na wayi gari hatta 'ya'yana ina ba su damar su je masallacin su yi sallah. Yayin da muke zantawa da wannan bawan Allah, ya bani labaran abubuwa da dama game da Sheikh Ja'far a matsayinsa na makwabcinsa. Ya ce bai taɓa ganin mutumin kirki wanda ya san mutuncin makwabta ba irin Sheikh Ja'far. A zantawa ta da wani tsohon ɗan shaye-shaye ya labarta mini cewa ni ɗinnan da kake gani ɗaya ne daga cikin kangararru waɗanda muke makwabtaka da Sheikh Ja'far. Ya ce daba ce da mu ta 'yan ganye, nan muke shaye-shaye mai abubuwa na rashin kyautawa, amma idan Sheikh Ja'far ya fito har sallama yake mana, ya mana sallama yana mai murmushi. Sau da yawa Sheikh Ja'far yakan ɗago mana hannu yayin da yake wucewa a motarsa. Ya ce babban abin da ya ja hankalinmu da shi shine wani lokacin ma har zuwa yake ya bamu kuɗi, amma idan ya tashi yi mana nasiha ba ma ya magana akan shaye-shayen da muke, yana kiran mu ne akan mu riƙe tauhidi sannan mu riƙe sallah. Ya sha gaya mana cewa duk mutumin da baya sallah to ya rabu da addinin musulunci, amma in kana sallah albarkacin wannan sallar ɓannar da kake ma ana fata wata ranka daina. Ya ce gashi yanzu Allah ya shirya da mu, Allah ya ji kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam. To amma duk da irin wannan tagomashi na yabo da Sheikh Ja'far ya samu, waɗancan mahasada ba su bar shi ba. Wannan wani mutum ne ɗan ɗariƙa a inda ya bayyana cewa wai ya yi mafarki ya ga Sheikh Ja'far yana kuka. Yayin da ya tambayi Sheikh Ja'far me yasa shi kuka, sai ya ce yana kuka ne saboda yana nadamar ya mutu ya bar al'umma cikin ruɗani irin yadda ya rarraba kan mutane. Wato Sheikh Ja'far yana kuka yana takaici akan yadda ya raba kan al'umma. Haka wannan ɗan ɗariƙa ya yi wannan jawabi, kuma aka samu wawaye da yawa sun biye masa sun gaskata shi. Haka lamarin ƙiyayya da hassada yake, ba mamaki irin aljanun da suke dilmiyar da su a ɗariƙar su, su ne suka buɗe masa ido, suka nuna masa wata sura da surar Sheikh Ja'far, suka yi amfani da sunansa domin su ainihin wato ƙara dilmiyar da shi a cikin ɓatansa. Amma in banda haka, shin akwai wanda ya raba kan al'umma sama da wanda ya ƙirƙiro abin da Annabi Muhammadu bai kawo al'ummarsa ba? Babu shakka duk mutumin da ya ce ku zo ku bi abin da Annabi Muhammad ya zo da shi, duk abin da Annabi ya aikata da sunan ibada ku yi, duk abin da manzo Allah ya ba wa sahabbai da sunan ibada ku yi, duk abin da Annabi bai ba, bai ce a yi ba, bai karantar da sahabbansa ba, sahabbansa ba su aikata ba.
Da sunan addini, duk wanda ya ƙirƙiro sai wannan malami ya ce kar a aikata, a yi watsi da shehu a kama Allah. Babu shakka wannan shine mai kira da a haɗa kai, domin sunnar manzon Allah ita ce take haɗa kan jama'a, bid'a kuma ita ce take raba kan al'umma. Abin da zai ƙara fito da hakan a fili shine mu ɗauko sallah. Me yasa kan al'ummar musulmi ya haɗa akan salloli guda biyar ne? Saboda gaba ɗaya musulman sun tsaya akan abin da annabi ya koyar. Domin Annabi Muhammad shine koya mana cewa sallah biyar ce, kuma dukkan musulmi suka raja'a akan cewa sallar biyar ce a yi ne kuma suke aikatawa. Kaga kai ya haɗa ana. Inda za a samu wani ya zo ya ce guda shida ce ya ƙara, sai aka samu wasu sun bi shi, kaga ya raba kan al'umma ta dalilin ƙirƙiro wani abu da Annabi Muhammad bai bayar ba. Inda za ka tambaye shi me yasa ka ƙirƙiro, zai iya cewa ai abu ne mai kyau, bid'ar da aka hana mummuna aka hana, kuma wannan mai kyau ce. Kaga wannan shine yaudarar da suke wa mabiyansu. To haka ma dukkan abin da ka sani Annabi Muhammad ya zo da shi, aikata shi shine zai haɗa kan al'ummar musulmi. Haka kuma duk abin da Annabi Muhammad bai yi ba, sahabbai ba su da sunan addini ba, duk wanda ya ƙirƙiro ya baka, to bin wannan abin shi ke raba kan mutane. Domin ɗan Tijjaniya ya ƙirƙiro nashi, ɗan Ƙadiriya ya ƙirƙiro nashi, ba irin na 'yan Tijjaniya ba. 'Yan Shi'a sun ƙirƙiro nasu, ba irin na sauran ba. Kowace ƙungiya ta ƙirƙiro nata, sai ya zama da cewa gaba ɗaya al'ummar musulmi sun keti gida-gida, sun kyakketa gida-gida. Kowace ƙungiya suna bin wani mutum da suke ganin shi ne ya zo da abin da suke gani a cikinsa tsira take. To kaga kenan bid'a ce ke raba kan al'umma, ita kuma sunna ita ce take haɗa kan mutane akan daidai. Da haka abin da muke faɗi shine Sheikh Ja'far yana ɗaya daga cikin mutanen da suka haɗa kan al'umma, domin sun kira mutane zuwa ga riƙo da kitabu wa sunna, sun kwaɗaitar da mutane gaban Annabi Muhammad da nisantar saba masa, sun tsoratar sosai da ƙirƙiro abin da manzon Allah bai ba a shigo da shi cikin addini. Amma ba ta gari waɗanda suke rawani na malinta, suke ƙarya da sunan shehintaka, suna ya ƙirƙirar bidi'o'i suna yaɗawa a cikin al'umma, babu shakka waɗannan su ne masu raba kan mutane. Bidiyoyin da suke ƙirƙirowa ba su gushe ba har sai da suka bayi ga wasu kangararru daga cikin 'ya'yan musulmi suka wayi gari suna cewa shehu ne Allah, bai haifa ba, ba a haife shi ba. To kaga waɗannan su ne haƙiƙanin masu raba kan mutane. Da haka amsar da muke ba wancan mai mafarki shine ya sani cewa mafarki bai zama dole ya zama gaskiya ba. Waccan ka'ida da ya kafa, domin ya ce wai ai malamansu sun gaya musu duk wanda ya mafarki da matacce, duk abin da ya gani a cikin mafarkin gaskiya ne. To wannan ka'ida da aka gaya maka ƙarya ce, domin shaiɗan yana iya zuwan maka da surar wani matacce naka ya ce da kai ni ba musulmi ba ne ba, na mutu akan kiristanci, a kiristanci shine gaskiya, da haka kai ma ka mutu akan kiristanci. Kaga ba za ka bi shi a cikin wannan mafarkin ba, kai da kanka ka san shaiɗan ne ya yaudare ka, domin shaiɗan yana iya zuwa a mafarki da surar wanda ya ga dama. Surar manzon Allah ce kaɗai shaiɗan bai isa ya rikida ya zo da ita ba a mafarki, bai isa ya wannan ba. Amma sunan shaiɗan yana iya ara sunan ya ce shi Annabi Muhammadu ne, ya zo da irin kamar da ya ga dama, amma haƙiƙanin kamar annabin bai isa ya ɗauka ba. Almuhim, wajibi ne masu irin wancan tunani su gane. Kuma shi addinin musulunci ba a gane cewa gaskiya ne ta hanyar mafarki, ana gane cewa gaskiya ne ta hanyar hujja da dalili. Kenan yayin da Sheikh Ja'far ya gagare ku a hujja da dalili, shine kuma kuka koma yi masa ƙazafi da cewa kun gan shi a wuta a mafarki, ko kuma kun gan shi a mafarki yana cewa raba kan jama'a. Ba za ku iya ture hujjojin Sheikh Ja'far da ilimi ba, sai dai ku ture da ƙazafi da ƙarya da yarfe da labarin mafarki. Tur da irin wannan tunani, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya shirye da ku.
Idan ka tambayi dan bid'a sai ce ba neman lada muke ba, yanzu abu kaza zaka ce babu lada, yanzu salatin annabi babu lada, yanzu hailala, yanzu istighfari babu lada, yanzu istighfari shirka ne, yanzu istighfari bid'a ne. Ba wai istighfari ne bid'a ba, yaya kai kai istighfarin? Ba wai salati ne bid'a ba, yaya kai kai salatin? Wace siga, wace kalma kai amfani da ita wajen salatin? Kaga anan gurin rigima take. Ka iya yin istighfari ya zanto ya zama karbabbe, ka iya yin istighfari ya zama ba karbabbe ba. Ka iya karatun alqur'ani ya zanto karbabbe, ka iya karatun alqur'ani ya zanto ba karbabbe ba. Ka iya hailala ta zanto karbabbiya, ka iya hailala ta zanto ba karbabbiya ba. Yaya ahlus sunna tambayar da suke maka, yaya kai kai, ba me kai ba, yaya kai. Kaga akwai bambanci tsakanin me kai, ba ma tambayar ka me kai, mun san zikiri kai, mun san salati kai, amma yaya kai salatin? Ka karanta Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ka karanta salatul Ibrahimiyya ko wani daban, ko wani salatun Tunajjina, ko wani salatun nariya, ko wani salatul fatih, ko wani mai, wanne kai, wanne ne ya tabbata daga bakin manzon Allah, wanne ne wanda in an bi igiyar tarihi za ta tsinke a hanya ba ta kai ga manzon Allah ba? Shine abin tambaya. Kaga nan Ahlus sunna ba sa inkarin salati, sun fi kowa yin salati. Da na ce annabi Muhammad sai ku ce me? Yanzu wannan sai a ce ba ma son annabi? Yanzu wannan sai ka ce ba sa son annabi da rashin adalci? Da an faɗa sai sun yi salati. To kaga ashe rigimar ba wai inkarin salatin ba, me ka faɗa wajen salatin, ba wai zikirin ba, me ka faɗa wajen zikirin, me ka ce yayin da zaka yi zikirin, me ka faɗa wajen salatin. Mutanen da za ku ba da salati ku ce ga wani salati wanda yake shi gatarin zunubi ne, wai idan kana yi sai kana zunubi, dai idan baka zunubi zai cinye ladanka da kai. Ah, to in daina salatin mana, in daina zunubin. In dai har idan na yi ban yi zunubi ba zai cinye ladana, ma'ana kaga wannan suna ba mutane ƙwarin gwiwa wajen me aikata zunubi. To da haka da ya ƴan uwa, wato ita bid'a wani abu ne da ya kama da addini amma ba addini ba ne ba. Kuma ita bid'a tafarki ne wanda ya ci karo da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ita bid'a ita take raba kan mutane, sunna ita take hada kan mutane. Tunda bid'a take, tunda bid'a ta fito, ita ce tarihin rabuwar kan al'ummar musulmi. Amma sunna ita ce asalin haɗuwar. Idan kana son ka gane sunna ita ce asalin haɗin kai, ko ma hadisin Irbad bin Sariya da ke cikin Arba'un Hadis, kar ka je nesa. Manzon Allah sunna ya karantar dan ita ce asali, sai ya ba da labarin zuwan bid'a kafin ta zo, kuma ya nuna za ta raba kan mutane.